Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, kai sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomie mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomie tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomie, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa don ci girki mai daɗi.
Kaga kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme, duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sir.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Hadimi! Hey! Hadimi! Hey! Hadimi! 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 Hadimi!
Jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, ai tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Sannu. Na ce bari a haɗa miki tea, a sa miki kafe ko kuma a saka madara.
Yanzu duk wannan abin da kake nan ne.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Tunda ka ƙi bayyana kanka, to ga shi lissafi ya ƙwace maka. Yallaɓai, za ku iya neman dukkanin bayani a gurin Asma'u.
Ok. A za ka iya ba mu guri ko? Za mu yi mata ɗan tambayoyi ne.
Amma yallaɓai, akwai buƙatar ku haɗa shi da hukuma saboda kar ya gudu. Ina ga bai kamata a bar shi shi kaɗai ya je ba saboda kar ya.
Ai ba za mu bar shi kaɗai ya.
Muna son sanin gaskiyar abin da ya faru da ke da kuma sanin abin da yake faruwa a baya, saboda sanin matsayin kes ɗin. In namu ne sai mu yi abin da ya dace, in kuma ya shallake mu sai mu aika zuwa kotu.
Ai officers.
Yes, sir. Ku fita da shi.
Okay, sir. Eh, Asma'u.
A so ina so ki saki jikinki don ki sanar da mu gaskiyar abin da yake faruwa da Hadimi. Ki gaya mana barazanar da kike fuskanta game da shi, wanda har kika zaɓi kunna kanki wuta a rahoton da aka sanar da mu.
Yallaɓai, wannan zancen ba gaskiya ba ne. Na gaya maka rahoton da ƙanwata ta sanar da mu. Dan na gaya maka wannan labarin da ƙanwata ta sanar da mu ne. Kuma na tabbata shi hadimi ne ya gaya masa haka. Amma ina da yaƙinin shi zai kunna mata wuta don ya fara cimma burinsa.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi.
Ko na gaya muku babu abin da za ku iya yi, domin abin da ya faru ya faru ne sakamakon tsautsayi wutar ta kama, amma ba laifin Hadimi ba ne. Kuma lokacin ma Hadimi baya nan sanda gobarar ta fara ci.
Haba Asma'u, ya kike neman bada kariya ga mutumin da yake ƙoƙarin salwantar da rayuwarki?
In dai kuna yin wannan abin ne domin ni kuma kuna tausaya min, to ka ja mutanen nan ku fita, ku bar ni da abin da yake damuna. Na gama magana, abin da ya faru da ni tsautsayi ne, ba laifin Hadimi ba ne.
A Alhaji, kar ku damu. Ni bara in jira ku a waje.
Kaji abin da yarinyar nan take faɗa?
Lamarin ɗaukar fansa, ai tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi. Hey! Hadimi, hey! Hadimi, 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 hadimi.
Hakika na ci gaba da mamakin yadda kike goyon bayan macucinki, macucin ahalinki, wanda ba shi da wani buri sai kuntata miki. Burinsa ne ga ya zalunce ki.
Ashiru, ka janye kalamanka, domin wanda ya ƙuntata wa rayuwata ba Hadimi ba ne. Idan batun zalunci kake yi, to kai baka san wanda ya fi Hadimi zalunci ba. Ni kuma da kake gani.
Ranka ya daɗe, ai babu wani daren da jemage bai gani ba. Ni a gurina babu wani bala'i da ban san shi ba. Me ya hana ku kama ni a wannan lokacin?
Yanzu bamu da iko saboda bamu da wata hujja. Sannan hukuma sun shiga lamarin. Amma ka sani, in kere na yawo zabo na yawo, wata ran tabbas za a haɗu. Kuma da sannu sai mun cire wannan baƙin ƙyallen da ka sa ka lulluɓe fuskarka da shi, wanda ya hana dangin mu ganin haƙiƙanin kamanninka. Sai kuma ya fito an gane wane ne asalinka.
A zatonka kenan.
Ba zato nake ba Hadimi. Ina da tabbacin kai ne ummul aba'isin faruwar wannan abun.
Hadimi baya gina rayuwarsa akan zato, ni da ƙarfin hujja nake aiki ta zahiri.
Hadimi.
Kai a zatonka za ka iya bayyana da fuska ta ga 'yan uwanka a zahiri waɗanda nake tare da su? Kai haƙuri yallaɓai, ba za ka iya ba. Sanin gaibu sai Allah, ɗan uwanka ya fara shi ma bai nasara ba. Sanin haƙiƙanin waye hadimi sai Allah mahaliccin sammai da ƙasai, wanda shine hadimin kansa. Allazi ya'lamu ma fil barri wal bahr, ya'lamu sirra wal batin waz zahir wal batin. Domin Allah shine masanin abin da yake kan ƙasa da kuma wanda suke kogi, kuma shine masanin abin da yake bayyane da na ɓoye. Wallahu, Allah kenan dai shine Allah.
Hadimi, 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 hadimi.
Ya wajen su yaya Rakiya?
Tana lafiya. Amma me haɗin ka da tambayar lafiyarta?
A'a, ai na ga mahaifiyar ku ce, kuma ita mahaifiya ai abar so ce ga dukkanin ɗa na gari. Ai hadimin ne yake so zai yi mahaifiyar ku addu'a tun daga zuciyarsa. Ya Allah, ka ba wa yayarki a tsawon kwana. Labai, ai ya kamata a ce ka shafa wannan addu'ar. Domin wannan addu'a ce da ya kamata a ce ko da yaushe ku ƴaƴanta ku ne kuke mata ita tsawon rana. Amma ba komai. Hadimi ya mata addu'a kyauta.
Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali, ai shanin da nazari.
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin.
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo, za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki.
Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 is 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min, yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Curry.
Wanke ya hana ni in je in ga 'yata. In ga halin da take ciki. Tana tsakanin mutuwa da rayuwa. Amma ya hana ni ko jin labarinta sai na bi ta wani wuri. Yanzu haka ya dace?
Hajiya kenan, da a ce ba ki da mantuwa, za ki gane hakan ba laifi ba ne. Abin da yarinyar nan ta wa dangin nan, ai wani abin da aka yi mata ba komai ba ne.
To ai wancan ya wuce. Kuma an hukunta ta akan laifin da ta yi. Wannan kuma menene sunan shi?
Hajiya kenan, ai wancan daban wannan daban. Ya kamata ki gane yarinyar nan kwata-kwata halayyarta ba irin ta ahalinmu ba ce ba. Yarinya da ta aikata laifi in an hukunta ta sai ta ringa guduwa daga gidan iyayenta ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, ta yi abin nan ba adadi. Haba Hajiya, yarinyar nan har ta ƙoƙarin ta kashe kanta, ya kamata ki yi tunani. Idan kuma ba za ki iya tunanin ba, ai sai a yi miki tunanin.
Ya Allah ka tsare min 'yata kuma ka kare ta daga sharrin maƙiya na kusa da na nesa. Ka kare ta da dukkan sharrin mai sharri kamar yadda nake ma dukkan 'ya'yan mutane addu'a.
Me yasa kika bani kariya daga kamun hukuma?
Ina rigata? Ina so mu tafi gida.
Mommy! Mommy!
Na'am. A'a. Lafiya wannan kira haka sai ka ce haba, me ya faru?
Mommy, kina da lafiya ko?
A'a, an faɗa maka wani abin ya same ni ne? Lafiya ta ƙalau.
Alhamdulillah. Daga asibiti nake, na je na dubo Asma'u. To na biya gidan Alhaji. Mommy, na ce zan zo in ɗauke ki. Mommy, sai na zo na tarar wai ba nan wai to.
Raina ne ya ɓaci, matarsa ce ta ɓata min rai. Gaba ɗaya ba ta son laifin ƴarta. Wannan lalacacciyar yarinya da ta kusa ma kashe kanta, amma ba ta son laifinta. To menene naku da sai kun cece ta? Ku bar ta ta tafi lahirar ma, ta je ta ji inda daɗi.
Dan Allah Umma, ki daina maganan nan. Ke ba za ki gane halin da ake ciki ba ne?
Haba Ashiru, ai kai ne ban taɓa ganin ranar da ka yarda da lalacacciyar wannan yarinya ba. Yanzu dai ya jikin nata tukunna?
Umma, na san abin da baki sani ba ne. Jikinta da sauƙi amma yanzu dai a bani abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sannu, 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 sannu. To hankali. To hankali. Sannu, sannu.
Na yi zaton za ki fifita mutuncin mijinki akan komai a rayuwa. Domin in kina tunanin ke uwa ce, to ni ma fa uba ne. Kin kasa gane cewar a duk lokacin da ya ta iya tsallake gidan iyayenta da sunan guduwa don sama wa ranta abin da yake take buƙata, ba sunansa gudu ba kawai. A haƙiƙanin abin shi ne ta datse duk wata ƙaƙƙarfa alaƙa tsakaninta da wannan dangin, domin tana nufin ba za su iya sama mata muradin rayuwarta. Wannan damuwar da wata kulawa da kike nunawa a gare ta bayan na gindaya sharaɗi a gidana, to ya karya duk wata yadda da na miki a baya. Kin tabbatar min da cewa ba ni da wata kima da mutunci a zuciyarki.
Alhaji, ka daina wannan tunanin. Wannan fa 'yar mu ce fa. Hannunka kuma ba zai riɓe ka yanke ka yar ba.
Ki je asibiti ki gani, wasu idan hannunsu ya dame su har kuɗi suke biya a yanke musu shi don su rabu da hannun.
Har tsawon wani lokaci za ka ɗauka kana hukunta ta da laifin da ta yi?
Tsawon numfashina. Matuƙar ina raye, to Asama'u za ta ci gaba da ɗanɗanar hukunci.
Alhaji, yanzu alaƙa tsakanin iyaye da 'ya'ya tana da wa'adi.
Yarda da aminci ne yake baiwa alaƙa tsawon rai. A duk lokacin da aka rasa yarda a cikin kowace alaƙa, to tabbas ta zo ƙarshe.
Yaya kake, Alhajin Allah da Rasulu?
Lafiya lau. Amma ba na ce ki daina kira na irin wannan lokacin ba, Sakina.
Kenan bani da 'yancin magana da kai kamar kowa? A duk lokacin da ƙaunarka ta motsa min, ya zan yi kenan?
Ba haka nake nufi ba, Sakina, amma
Alamu na ƙara nuna min cewa soyayyata da kai ɓangare ɗaya ne. Da alama bana cikin muhimmai a rayuwarka. Na kira ne domin na ji halin da Asma'u take ciki.
Sakina, kin yi min tambaya a irin lokacin da ba zan iya baki amsa ba. Kin ga, ki bari kawai sai mun haɗu ma yi wata maganar ba wannan.
Shikenan. Allah ya huci zuciyarka, Alhajin Allah da Rasulu. Ba na son ɓacin ranka.
Shikenan, sai na shigo.
Alhaji, ina kuma za ka je ka bani a cikin wannan yanayi?
Zan je ofis ne, an kira ni.
Ba ka ba ofis hutu ba?
Ko shi ma sai na nemi izinin ki.
Dole yanzu idan ka shiga cikin mutane za maka tambayan da ba ka so. Dole a tambaye ka jikin 'yarka Asma'u.
Ina mamakin yadda mutane suke yaɗa labarin da bai shafe su ba. Amma zan ji da su. Kuma tabbas zan binciko in ga wane ne yake da ra'ayin bayyanar da sirrin gidan nan ga duniya.
Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji. Alhaji.
Kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Ya ci abinta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zore Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zore Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.